Assalamu alaikum masu sauraro.
Ko da gama faɗin hakan, sai ta kama hannun Boka Haibatul Haslarbu ta ja shi zuwa inda wata ƙerarriyar ƙofa take ta azurfa. Da zuwansu gaban ƙofar, sai ta buɗe kanta suka shige ciki, sannan ƙofar ta sake rufe kanta. Shigewar su ke da wuya sai su Larhat suka kama ciye-ciye da shaye-shaye, suna masu kalle-kallen fadar, suna mamakin irin tasirinta da yadda aka gina ta cikin hikima. Kai, ba masu Larhat ba, hatta aljani Kashigarbo ma ɗan ƙauye ya zama a cikin fadar, domin duk irin yawon da ya a duniya bai taɓa ganin haɗaɗɗiyar fada ba kamar wannan. Saboda mamakin da ya yi ma bai san sa'ad da zancensa na zuciya fito fili ba. Ko da haka sai su Larhat suka bushe da dariya, shi ma yana mai taya su. Haka dai su Larhat suka ci gaba da cin abinci suna hira akan wannan kyakkyawar budurwa, suna mamakin yadda aka yi ya sami wannan 'ya. Bayan sun gama kimtsawa ne suka ga Boka Haibatul Haslarbu da 'yarsa sun ƙara fitowa daga cikin wannan ƙofa riƙe da hannun juna. Cikin biyayya jaruman 10 suka miƙe tsaye, su duka cikin girmamawa, har sai da Haibatul Haslarbu ya je ya zauna a kan karagar mulki, sannan su ma suka zazzauna. Su kuwa hadiman aljanun nan dama koyaushe a tsaitsaye suke ƙiƙam kamar gumaka. Haibatul Haslarbu ya dubi jaruman 10 ya murmushi game da gyaran murya, sannan ya ce, "Da farko dai ina mai yi muku barka da zuwa tsibirin Zarduba. Kafin na sanar da ku buƙatata a gare ku, zan gabatar da kaina da kuma wannan kyakkyawar ‘yatawa a gare ku. Kamar yadda na gaya muku da farko, ni sunana Haibatul Haslarbu, kuma na kasance ɗan uwa na jini ga shugaban bokayen duniya wanda ake kira da suna Fitnatu Zaman. A hali yanzu Boka Fitnatu Zaman bai san cewa ina raye ba a doron ƙasa a wannan tsibiri. Inda ya sani da tuni ya hallaka ni. Ni da shi mun kasance uba ɗaya amma uwa kowa da tasa. An haife mu rana guda, don haka mun taso a tare mun girma tare. Mahaifinmu ya kasance shahararren boka a birnin Damashkash, kuma ya shahara ainun a zamaninsa, don sai da ta kai cewa a wannan lokaci duk duniya babu kamar sa. Tun muna yara Fitnatu Zaman ya taso da baƙar zuciya, mugunta da rashin tausayi gami da son kai. Ni kuwa sai halayena suka zama kishiyar nasa. Bisa wannan dalili ne muka zama ba ma zaman lafiya da juna. Kusan koyaushe a cikin faɗa muke. Da yake ƙarfinmu ya zo ɗaya, sai kowa na shakkar kowa. Babu yadda mahaifinmu bai yi ba akan ya sasanta tsakaninmu, amma sai abu ya gagara. Lokacin da muka cika shekara 23 a duniya, a sannan ne tsufa ya riske mahaifinmu ainun. Don haka sai wata rana ya tara mu a gabansa, ya dube mu cikin takaici ce, "Ya ku ‘ya'yana, ku yi sani cewa ni yanzu ƙarfina ya ƙare, kuma a koyaushe ajali zai iya riskata. Ku yi zumunci da zaman lafiya. Bisa wannan dalili ne tuntuni na ƙina ba ku ilimin sirrin tsafina. Tabbas na san cewa ko a bayan raina ba za ku taɓa yin zaman lafiya ba. Saboda haka yanzu ya zama dole na zaɓi magajina a tsakaninku. Hanyar da zan bi na yi wannan zaɓi ita ce zan yi muku wata jarrabawa, wanda duk ya ci wannan jarrabawa shine zai gaje ni. Yanayin jarrabawar kuwa shine, ina da wani aboki kuma amini, ana kiransa da suna Boka Sharful Ashamaini. Boka Sharful Ashamaini ya kasance makaho kuma yana zaune ne a can wani daji da ake kira Mushkar akan wani dogon tsauni, inda ya gina gidansa. Boka Sharful Ashamaini ba shi da kowa a duniya face ‘yarsa guda ɗaya, wata kyakkyawar budurwa mai suna Larhifa. A yanzu haka yana zaune tare da ita a can dajin Mushkar a kan wannan tsibiri. Ku sani cewa tun Larhifa na jaririya, Boka Sharful Ashamaini ya yi mana alƙawarin cewa zai aurar da ita ga ɗaya daga cikinku. Ga shi har Larhifa ta girma ba ta taɓa ganin ɗaya daga cikinku ba, kuma ba ku taɓa ganin ta ba. Dama Boka Sharful Ashamaini ya gaya mani cewa duk sa'ad da ya so aurar da Larhifa, to zai aiko mini da saƙon gayyatar ku da ku tafi ku biyun zuwa can dajin Mushkar, wanda duk ya isa har can tsibirin da suke cikin ƙoshin lafiya, to shine zai auri Larhifa. Ku sani cewa akwai matakan tsaro guda uku a kan hanya kafin ku isa wannan tsibiri, kuma daga nan zuwa can tafiya ce ta kwana 14.
Matakin tsaro na farko shine za ku iske waɗansu dakarun Sharifatul Ashmaini mutum 1000 waɗanda suka kasance manyan barade kuma ƙwararru a fagen yaƙi. Lallai za su hana ku wucewa duk da sun san ko ku su waye. Wannan barade ba sa jin sara da suka kuma ba sa gajiya, ba za su kashe ku ba amma za su iya muku lahani. Babu abin da zai ƙwace ku a hannunsu face jarumtakarku, zafin nama da ƙarfin gudu. Mataki na biyu shine bayan kun tsira daga sharrin waɗannan dakarun za ku yi tafiya kwana 3, sannan za ku riski wani kogi wanda ake kira Bahar Zul. Dole ne ku bi ta cikin wannan kogi idan har kuna son ci gaba da tafiyarku zuwa gidan Boka Shariful Ashmaini. Babu komai a cikin wannan kogi face wasu irin dodanni masu tsananin muni da ban tsoro har guda 100 ba ɗaya. Su dai waɗannan dodanni ba sa ji kuma ba sa gani, amma suna amfani da ƙamshin jini ne. Da zarar sun ji ƙamshin jini a jikin mutum ko dabba, take za su damƙe shi su cinye. Saboda haka da zarar kun je bakin gaɓar kogin Bahar Zul, sai ku tsaya ku gyara duk raunukan da ke jikinku, ku rufe su ruf, ku tabbatar da cewa jini baya ɗiga. In dai kuka kai haka za ku wuce cikin kogin lafiya. Mataki na uku wanda shine na ƙarshe kuma shine ya fi haɗari, za ku sake yin tafiyar kwana 3 sannan ku riski wani kogon dutse wanda ake kira Sharjulul Muhot. Kogon Sharjulul Muhot na da matuƙar tsawo da faɗi kuma yana da tsananin duhu. Aƙalla sai kun yi tafiyar kwana 5 a cikinsa sannan ku fita daga cikinsa. Kuma dole ne sai kun yi amfani da wutar ice don haskaka hanya. Babu komai a cikin kogon Sharjul Marhut face ƙananan ƙwari da tsuntsaye masu masifa kamar jemagu, kunamai, macizai da mikiyoyi masu tsatsagar jikin mutum. Idan waɗannan ƙwari suka ciji jikin mutum, take wajen zai kumbura ya zama gyambo, kuma ba zai taɓa warkewa ba face an sha wancan ruwan kogi na Bahar Zul wanda kuka baro a baya. Don haka ya zama wajibi ku yi guzurin ruwan Bahar Zul. To fa duk wanda ya sami nasarar fita lafiya daga cikin kogon Sharjulul Muhat kuma raye daga cikinku shine zai auri Larhifa kuma shine zai zama halifa na a doron ƙasa. Lokacin da mahaifinmu ya zo nan a zancensa, sai hankalina da na Fitnatu Zaman ya rugunzuma, muka rasa abin da ke mana daɗi a duniya, domin mun tabbatar da cewa abu ne mawuyaci ɗaya mu ya ci wannan jaraba. Don haka sai muka ayyana a ranmu cewa mu biyun ba za mu samu abin da muke muradi ba, kuma tabbas sai mun hallaka a dajin Mushkar. Yayin da mahaifinmu ya fuskanci halin da muke ciki, sai ya bushe da dariya ce, "Hakika ba ku cika maza ba, domin ba a san namiji da karayar zuciya ba. Ku sani cewa wannan matsayi da na kai yanzu ban same shi a banza ba, sai da na sha baƙar wuya ninkin wannan wadda za ku fuskanta a cikin dajin Mushkar. Ina tabbatar muku da cewa duk wanda ya ci wannan jarabawa daga cikinku kuma ya zama halifa na, sai ya zama dodon maza a duniya, sai ya zama na cewa duk duniya babu mai ƙarfin mulkinsa da ƙarfin sihirin tsafinsa." Ko da muka ji wannan batu, sai muka ji sabon ƙarfi ya shige mu, dukkaninmu tsoro da fargaba suka kau daga cikin zukatanmu. Nan take muka ce da mahaifinmu mun amince mu tafi zuwa dajin Mushkara. Ba tare da ɓata wani lokaci ba muka yi shiri, muka ɗebi guziri isasshe, muka hau dawakai, sannan muka yi sallama da mahaifinmu, muka kama hanya muka tafi muna wajen mahaifinmu yayin da ya zuba mana idanu yana mai zub da hawaye, domin a tunaninsa ya rabu da mu kenan har abada, wataƙila kuma zai iya sake saduwa da ɗaya daga cikinmu. Tun da muka taso ni da Fitinatu Zaman ba mu taɓa barin gida ba, bare ma mu bar cikin yankin garinmu. Amma sai gashi yanzu an waye gari za mu yi tafiyar kwana 14. Sai da muka yi ne muna tafiya ɗaya mu bai ce ƙala ba, sannan muka iso wani daji mai yawan bishiyoyi da ƙoramai. A wannan lokaci kuwa rana na gab da faɗuwa. Yayin da na fuskanci cewa dawakanmu sun gaji kuma suna jin ƙishirwa, sai na dubi ɗan uwana Fitinatu Zaman na ce, ina ganin zai fi kyau mu yada zango a nan domin na fuskanci dawakanmu sun gaji. Ko da wannan batu sai Fitinatu Zaman ya daka mini harara ya ci gaba da tafiya kawai. Ni kuwa sai na ja linzamin dokina na tsaya, sannan na sauka na ja dokin na zuwa cikin ƙorama ya sha ruwa, ya ƙoshi, ni ma na sha har na wanke jikina. Daga nan sai na kamo dokin na dawo ƙarƙashin wata bishiya na ɗaure shi, sannan na shimfiɗe a ƙas.
Na kishingiɗa domin na huta. Faruwar hakan ke da wuya sai na ji sukuwar doki daga can gabana. Cikin sauri na miƙe zaune ina mai ƙoƙarin zara takwabina don tsammanin ko hari aka kawo mini. Sai na gashi ɗan uwana ne Fititun Zaman ya dawo. Ko menene yasa ya sauya shawara ban sani ba. Da zuwansa sai shi ma ya sauka daga kan dokinsa ya ja zuwa cikin ƙorama ya shayar da shi. A taƙaice dai ya yi kamar yadda na yi, sannan ya koma can gefe ɗaya nesa kaɗan da inda nake ya shimfiɗa ya kwanta. A nan dai mu biyun muka kwana, sai kashi gari da safe muka tashi. Kowa ya buɗe guzurinsa ya yi kalaci, sannan muka ci gaba da tafiya. Haka dai muka wanzu muna masu tafiya har tsawon kwana 3, amma ba mu gamu da wani mugun abu ba. A tsawon kwanaki 3 Fitinatu Zaman bai yarda ya yi mini magana ba. Da ya gama na dame shi da surutu sai ya dube ni ya ce, "Kai Haibatul Haslarbu, ka sani cewa ni fa bana kallon ka a matsayin ɗan uwana, ina kallon ka ne a matsayin babban maki kuma abokin gaba wanda ban da kamarsa a cikin duniyar nan. Tabbas inda ina da dama da tuni na hallaka ka tun muna yara ma, don haka ko yanzu idan na ga ka shiga halaka sai dai in ƙara ingiza ga cikinta, amma ba zan cece ka ba." Yayin da na ji wannan batu sai na yi murmushi a gare shi na ce, "Ni kuwa ji nake a duniya ba ni da wani masoyi wanda ya fi ka, kuma ina tabbatar maka da cewa a duk sa'ad da na ga ka shiga bala'i ko masifa to fa sai inda ƙarfina ya ƙare, domin ɗan uwa rabin jiki ne. Lallai ba za ka san amfanina ba sai ranar da babu ni. Ka sani cewa mulki da ɗaukaka rabo ne, sai mai sa'a ne ke samun haka, kuma hasada ga mai rabo taki ce. Idan har kana da rabon samun matsayi na mahaifinmu ba zan iya maka hasada ba, sai dai na taya ka farin ciki kuma na zamo mai biyayya a gare ka muddin ina raye." Kurji wannan batu sai Fitinatu Zaman ya ƙyalƙyale da dariya. A lokaci guda kuma ya murtuka fuska kamar an aiko masa da saƙon mutuwa, sannan ya tofa mini yawu a fuska ya ce, "Kai dakata ka ji, kada ka kuskura ka yi sha'awar ka kasance a raye yayin da na sami matsayin mahaifinmu, domin kuwa sai ka gwammace mutuwa da rayuwa. Lallai sai na gana maka azaba mai raɗaɗi irin wacce ba a taɓa yi wa wani ba a duniya, sannan na kashe ka na wulaƙanta gawarka." Gama faɗa hakan ke da wuya sai muka ga dawakanmu sun razana sun kama turjiya da haniniya suna ƙoƙarin komawa baya. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.